Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dare da Duhu, kashi na 50. Gumi ne ya shiga tsatsafowa jikinsa, duk da esin da ke falon. Gaba ɗayan mutanen gurin kallon shi suke cikin neman ƙarin bayani. Taɓe baki Ummi ta cikin harshen Turanci ta ce, "In dai bala'i ne yanzu ka fara ganin shi a cikin rayuwarka Yusuf, tun da ka fifita kuɗi fiye da komai a duniya. Ciki ku har da tsoron Allahnka, ka zaɓi rayuwar cin zali da rashin tausayi ga wanda ba shi da shi. A garin hakan har mutumin da ya riƙe maka ‘yarka ya mutu, wallahi ka yi asarar rayuwarka." Ta yi maganar cikin tsantsar ɓacin rai da tsanarsa. Girgiza kai Abba ya cikin dattako ya ce, "Yanzu me ya faru? Me aka ce maka a wayar?" Cikin raunin murya ya ce, "Daga court aka kira ni. An kama asibiti na tare da turo mini takardar sammaci." Subhanallah, Ubangiji ya kawo maka mafita, Abbi ya faɗa cikin tausayawa. Hawaye Bulama ya fara tare da faɗin, "Ko me ya faru da ni, ni na jawo kaina, na biyo san zuciyata, na yi ta aikata kuskure, duk da na san hakan ba daidai ba ne. Ubangiji kuma ita bani nasara. Fiye da shekaru 20 ban taɓa fuskantar wani ƙalubale akan abin da nake aikatawa ba, sai yanzu komai rincaɓe min." Ya nisa sannan ya ci gaba da magana. "Na rasa matata mai ƙaunata da ta bani dukkan yardarta. Sannan na rasa soyayyar ‘ya'yana waɗanda duk duniya babu abin da nake ji ina so sama da su a yanzu. Tabbas Bahaushe ya gaskiya da ya ce, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya." Wani mugun kallo Adnan ya wurga masa cikin tsana, ko kaɗan bai ji tausayinsa ba, sai ma takaicinsa da ya ƙara cika zuciyarsa, saboda shi ne ummul aba'isin duk abubuwan da suka faru. Kasa magana kowa ya yi, a bar sarkin kuka sai hawaye take yi. Zuciyarta ta karye, wani irin tausayin mahaifinta ya cika mata zuciya. Miƙewa Bulama ya kalli Ummi da su Abra ya ce, "Zan tafi cikin baƙin cikin tsana da nake gani a kwance akan fuskokinku. Amma don Allah ina roƙonku alfarma guda ɗaya, ku yafe min, ku kuma kasance masu yi min addu'a, domin na san da ƙyar mu ƙara haɗuwa, saboda abubuwan da na aikata na cancanci zaman gidan kaso na har abada. Kotu za ta iya yanke min hukuncin ɗaurin rai da rai." Kawar da kai Ummi tai cikin ƙoƙarin danna tausayinsa da ya taso mata. Duk da cikin harshen Hausa ya maganar, amma yanayin da yake ya karya mata da zuciya. Tashi Abra da ta fi su rawar zuciya ta yi ta rungume shi tare da fashewa da kuka. Duk lalacewar uba uba ne, kuma hannunka baya taɓa ruɓewa ka yanke kayar. A hankali Afra ta tashi ta ƙarasa ta janye Abra cikin ɗacin zuciya ta ce, "Wannan mutumin ba abin tausayi ba ne. Kar ki bari wannan kalamai yaudarar tasa da mararecewa da yake yi su tasiri a zuciyarki. Domin shi bai san hakan ba ga al'umma. Wallahi ba zan taɓa yafe masa mutuwar da babana mai ƙauna ta yi ba saboda shi. Taho mu bar kusa da shi kar baƙin." Da sauri Abra ta toshe mata baki da hannunta tare da girgiza mata kai ta ce, "Ki daina faɗar haka ‘yar uwata. Duk lalacewar shi mahaifinmu ne. Shi ya sanadiyar kawo mu duniya. Ko da kowa ya ƙi shi, bai kamata mu ƙi shi ba mu. Kar ki manta da uba ake ado. A lokacin da bamu san shi ba, muke cikin ƙishirwar ganinsa. Addu'a muke akan kowa ya yake Allah ya nuna mana shi. Yau gashi Ubangiji ya amsa addu'ar mu. Bai kamata kuma mu butulce masa ba. Wannan halayyar tasa ƙaddararsa ce a hakan da mu ma baki ɗaya. Ubangiji ya riga ya rubuta duk abin da ya faru sai ya faru. Babu yadda za mu yi." Ta ƙarashe maganar cikin kuka mai taɓa zuciya. Rungume ta Afra ta cikin hawaye. Kalaman ‘yar uwar tata sun tsinka mata zuciya. Babu wanda tausayinsa Abra bai ratsawa zuciya ba a gurin. Musamman Ummi da take ganin kamar ita ce bata zaɓa musu uba na gari ba. Kan Bulama a ƙasa cikin tsananin jin kunya da nadama ya fice daga falon cikin harɗewar ƙafa tamkar mai koyon tafiya. Abra da Afra suka raka shi da ido cikin wani irin yanayi. Tasowa Ummi ta yi ta rungume 'ya'yanta suka ci gaba da kukan a tare. Bayan sun nutsu sun yi shiru, Baffa da tun ɗazu bai ce komai ba sai nazartar kowa da yake ya gyara zama ya ce, "Alhamdulillah, komai ya farko zai ƙarshe, kuma komai na rayuwar nan mai wuciya ne. Tashin hankali da rashin nutsuwar zuci da Yusuf Bulama ya tsinci kansa a ciki ya ishe mu ishara da sauran masu irin halayyarsa. Allah ya sa mu dace, ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Abba da bai manta da batun sakin Abra ba da suka yi duba Adnan ya ce, "Yanzu kai kaɗai muke jira, ka ba mu takardar sakin Abra." Kuka Adnan ya fashe da shi zai magana Abba ya ɗaga masa hannu tare da faɗin, "Idan har baka yi abin da na umarce ka ba a yanzu, to ka sani babu ni babu ka." Asha, me ya zafi haka Alhaji? Duk abin bai kai haka ba fa. Abi komai a sannu mana. Saki ai ba shi ne mafita ba. Ubangiji ma da ya halatta a yi shi baya son a yi shi. Yanzu a bar wannan maganar don Allah. Na roƙi wannan alfarmar a taimaka a yi mini ita.
Baffa ya katse Abba da faɗin haka. Amma Baffa, da ka bari ya sake ta, tunda yarinya ita ma ba ta son shi a yanzu. Idan ba ta so, babu mai yi mata dole sai ta koma. Amma abin da nake so, a bata lokaci ta huta da yi tunani. Idan har lokacin da aka bata ta ce ba ta son shi, ni da kaina zan karɓi mata takardar saki a hannun Adnan ɗin. Don mu sulhu muke so, ba ɓatawa ba. Cikin gamsuwa Abi ya ce, "Haka ne, na gamsu da bayananka sosai Baffa, a bata lokacin. Ko dan darajar yarinya da ke tsakaninsu." A cire zuciya mai ƙarfi Adnan ya sauke, ya cillar da jota da pen ɗin da ke hannunsa. Ya rarrafa gaban Baffa ya dinga kwarara masa godiya. Murmushi Baffa ya shafa kan Adnan ya ce, "Ba komai yaron kirki. Kai dai ka dage da addu'a da kyautata mata. Hakan zai taimaka gurin kankare mikin da kai mata a cikin zuciyarta." Ya da masa kai idonsa akan Abra, wadda ke wurga masa muguwar harara. "Yanzu tsawon wani lokaci za a bata kafin a ƙara jin ta bakinta?" Abba ya tambaya. "A bata wata guda. Shikenan, Allah ya kama lafiya. Amma kafin lokacin ina son a yi bikin Salman da Afra." Dam zuciyar Afra ta buga. Faris ɗanta ne zai auri ‘yar uwarta? Ya Allah, ta faɗa a cikin zuciyarta tare da yin ƙasa da kanta cikin wani irin yanayi na karayar zuciya. Salman da ke lura da ita ya sauke numfashi, so yake su haɗa ido, amma ta ƙi ta ɗaga kanta. "Please ku bar magana auren nan, ku bani na tafi da ‘ya'yana can ƙasata," Ummi ta faɗa cikin hawaye da kwantar da murya. "Babu mai hana ki ‘ya'yanki duk duniyar nan, amma tunda suna son junansu ita da Salman, ki bari a ɗaura auren, sai ku tafi dukanku harshe. Mun san kin yi haƙuri na zaman da kika yi a nan tsohon lokaci. Ga ‘yan uwanki suna ta son ki koma don su ganki ke da ‘ya'yanki, amma ki ƙara wani haƙurin. Ana ɗaura auren da sati 2 insha Allahu za ku tafi." Tana ganin mutuncin Baffa sosai, kuma ba za ta iya jayayya da shi ba. Kallon uba take masa tunda ya haife ta, hakan yasa ta ce masa ta amince. Tashi suka yi suka bar iya su Abi a falon suka ƙara tattaunawa. Sun tsayar da lokacin bikin sati 3 masu zuwa. Su Abba sun fito su ne wa Abba da za su tafi sallama, Adnan ya kafe ta da ido. Duk da tana jin kaifin idonsa a jikinta, amma ta ƙi kallon inda yake. Ganin hankalin su Abba baya kansu, Salman ya ƙara so ya kama hannunta. "I'm sorry my angel," ya faɗa kamar zai kuka. Ƙasa ta da kanta bata ce komai ba. Damƙe hannunta ya cikin nasa, cikin raunin murya ce, "Ban yi zaton zan ƙara ganin ki ba a rayuwa. Na sha wahala sosai dalilin rashin ki. Daga baya Ubangiji ya sako mini dangana na haƙuri. Duk da soyayyarki tana nan a cikin zuciyata, ko ɗigo bata ragu ba. Shigowar Afra cikin rayuwata ya warkar min da duk mikin rashin naki a cikin rayuwata, saboda ganin na samu madadinki." Murmushi Abra ta cikin ƙarfin hali ta ce, "Wannan bayanin duk na menene, bros?" "Na son da kike mini ne da wanda nake miki." Murmushi ta ce, "Da ni da Afra duk ɗaya ne, tunda tana son ka, kana son ta, ku yi auren ku. Kuma ina son sanar maka, na fi kowa farin ciki da haka." Cikin ɗaga gira ya ce, "Sure? Of course ɗan ƙanina." Bata fuska ya ce, "Yanzu ni ne babba ai, tunda zan auri yayarki." Cikin dariya ta ce, "Son girman naka har ya kai fitar da babba a cikinmu ba tare da an faɗa maka ba? Na san ita ce ai, jikina ya bani. Shikenan, na ɗauki ƙanƙantar yaya Faris." Murmushi suka yi a tare cikin ƙaunar junansu. Adnan da ke kallon su ya ji zuciyarsa na wani irin tafarfasa saboda kishi. A fusace ya taho zai zara hannun Abra daga cikin na Salman tare da ja mata wonin. Taku ɗaya tare ya sarƙe shi. Da sauri Abi ya kama shi suka fita ganin ya fara aman jini. Taɓe baki Abra ta tare da shiga ciki. Salman ya bi ta da kallo. Ya san yayarsa tana son shi har yanzu, shi ma kuma haka. Amma shi ya fi son ta koma gidan Adnan ko dan Little. Ba san yarinyar ta taso ta ga iyayenta ba tare ba. Sannan Afra tana mugun son shi. A zaman da suka yi tare, shaƙuwa mai ƙarfi ta shiga tsakaninsu. Idan ya ce Afra yake so ba ita ba, ya san za ta shiga mawuyacin hali. Ɗakinta ta shiga ta tarar da Ummi da Inna a zaune. Zama ta yi a kusa da Ummi da ke sakar mata murmushi. "Allah ya muku albarka," Ummi ta faɗa tana shafa kanta. Cikin jin daɗin kasancewa da mahaifiyarta, Abra ta ce amin. Kwantar da kanta ta yi akan kafaɗar Ummi ta ce, "A ina ‘yan uwan mahaifinmu suke a ƙasar nan? Ina son mu haɗu da su." Bata fuska Ummi ta yi alamun ba ta son zancen Bulama. Amma duk da ƙin shi da take, ta san bata isa ta raba shi da ‘ya'yansa ba, kamar an mata dole ta ce, "Suna Adamawa, amma iyayensa duk sun rasu, sai ƙanwarsa guda ɗaya Murja da sauran relatives ɗinsu." Kafin Abra ta koma magana, Afra ta shigo da Little a hannunta. Ba tare da yin magana ba ta ɗora ta akan cinyar Abra. Kawar da kanta ta yi duk da cikin ranta cike take da zumuɗin ganin fuskar ‘yar tata. "Ki ɗauki ‘yarki, wannan abin da kike ba daidai ba ne, tunda ba ta yi miki laifin komai ba, bai kamata kuma laifin mahaifinta ya shafe ta ba," Afra ta faɗa cikin sigar nasiha. Murmushi Inna ta yi a ranta tana mamakin hankalin da ‘yar baba ta yi a zamanta a gidan Abi. Runguma Little Abra ta yi tare da sakin ajiyar zuciya.
Ƙaunar yarinyar na ratsa kowane saƙo na jikinta. Ta ji duk duniya babu abin da ba za ta iya yi ba saboda ita. Haɗa su Ummi ta rungume gaba ɗaya tana hawayen farin ciki. Afra ta zo ta zauna a ɗaya ɓarin, ita ma ta rungume ta. Banda ajiyar zuciya da hawaye babu abin da suke. Haka rayuwa ta ci gaba da garawa cikin farin ciki ga Sabura, duk da tunanin mahaifinsu da halin da yake ciki yana damunsu. Dan sun samu labari har yanzu ana shari'a akan asibitinsa ba a ƙare ba, kuma kotu ta ƙi bayar da belinsa, yana can a tsare. Shirye-shiryen bikin Salman da Afra yakan kama. Abi ya sa an ƙara gyara wa Salman guest house ɗinsa. A can za su tare shi da amaryarsa da suke cin soyayya da su babu tsinke. Afra ta kwantar da hankalinta, ta ci gaba da kallon Salman a matsayin blood brother ɗinta. Anti Murja ta zo tun saura kwana 3 biki. Ummi ta kira ta, ta sanar da ita duk abin da yake faruwa. Da yake suna shiri sosai, amma fa ta sha ciwon bakin ƙin sanar mata Bulama ya ƙara aure da tai. Shiko Adnan yana can jiki ya ƙara rincaɓewa, kuma ya ƙi yarda a fitar da shi waje. Ya ce maganin ciwonsa kawai Abra ce. Abba kuma ya ƙyale shi, ya ce ya je jikinsa ne. Shi yake shan azabar ciwo ba wani ba. Kullum sai ya kira Abra ba adadi, ita kuma ba ta ɗaukar kiran. Mamakin ma inda ya samu lambar ta take, saboda sabon sim ta sake. To an yi biki lafiya an gama lafiya, ba wani ja abin sosai ba. Dina kawai aka yi da ɗaurin aure aka kai amarya gidanta. Ranar Afra ta sha kuka na barin su inna da kewar baba. Ta so a ce ya ga ranar aurenta kamar yadda ya ci buri, amma Allah bai ba. Abra ma ta taya ta kukan don duk da ba su jima da kasancewar da juna tare ba, amma ta ji ba daɗi sosai a cikin ranta. Gefe guda kuma ta taya ta farin ciki matuƙa na auren namiji jarumi, yaro da halin manya, Salmanin Faris. Washe gari da safe, Afra tana baccin gajiyar da Salman ya tara mata a daren jiya, ta ji ana yi mata tafiyar tsutsa a ƙafa. A hankali ta buɗe kumburarren idonta da suka ci kuka, ta sauke akan fuskarsa. Murmushinsa mai kyau ya sakar mata tare da rankwafowa cikin sanyin murya ya ce, "Morning, princess." Juyar da kanta ta gefe tare da turo baki. Kissing lips ɗinta ya yi tare da faɗin, "Tun ɗazu nake jiran ki, ki tashi ki breakfast. Kar yunwa ta illata min ke fa, kuma bana son na tashi ki kanki ya ciwo." Cikin shagwaɓa ta ce, "Ai dama ciwon yake." Mararrace fuska ya ce, "I'm sorry dear, mu je ki wanka sai ki sha magani. Idan bai daina ciwon ba sai mu je asibiti." Riƙe duvet ɗin da yake ƙoƙarin yayewa ta yi ta ce, "To ka bar ni zan tashi da kaina mana." Murmushi ya cikin ransa yana faɗin, "Wani dare ne jemage bai gani ba." Ƙarar da ta saka ya sa shi saurin ɗagowa yana tambayar ta lafiya. Hawaye ta fara ta ce, "Na kasa tashi, ko ina jikina duk ciwo yake min, ƙafafuwana kamar ba a jikina suke ba." Cikin tausayawa ya shafa kanta tare da faɗin, "Sorry, har yanzu jikin bai bar ciwo ba?" Gyaɗa masa kai ta tare da tauna lips ɗinta saboda zogin da take ji a ƙasanta. "Ok, bari na ga gurin ko da rauni." Kuka ta saka masa tare da ƙanƙame jikinta. Ta hana shi sam ganin abin da yake son ganin. Numfashi ya sauke a hankali tare da saka hannu ya fara goge mata hawayen fuskarta. Tura hannun ta yi tare da ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Riƙe ta yi sosai cikin rarrashi ya ce, "Har yanzu fushin bai ƙare ba? Na ce ba zan kuma ba. Jiya ma dai duk ke kika ruɗa da kyawun da kika da daddaɗan ƙamshin da kike." Ya ƙarasa maganar tare da tusa kansa a wuyanta, yana shaƙar ƙamshinta da ke saukar masa da kasala. Ajiyar zuciya suka sauke a tare da limshe ido. Jin ya fara sassauke numfashi tare da yawo da hannunsa a jikinta ya sa ta buɗe ido da sauri tare da tura kansa. Don bata manta baƙar azabar da ta sha ba a hannunsa jiya. Shiko bai ci komai ba ya ɗauke ta cak ya kai ta toilet. Da yamma Salman na zaune a falon gidansa ya wani fresh, alamar tun a daren jiya angwancin ya amshe shi. Shi kaɗai sai murmushi yake lokaci zuwa lokaci yana ɗaga kansa tare da kallon ƙofar bedroom ɗinta. A hankali ya miƙe tare da ajiye remote ɗin hannunsa, kai tsaye bedroom ɗin ya nufa. Daga shi sai trousers ya gwiwa jikinsa, ko riga babu. Kwance ya same ta har yanzu saman gado ta rufe jikinta da duvet, barci take a wahala har yanzu. "Oh sweetheart, barci har yanzu?" Ya faɗa yana saka hannu tare da zame duvet ɗin. Firgigit ta farka tana buɗe idonta wanda hawaye ya gama cika su. Hutun zazzaɓi na fita a jikinta. Salman ya haura gadon baki ɗaya suna haɗa ido ta fashe da kuka sosai. Domin ganin take kamar yana sane yake mata komai, haushinsa duk ya kama ta. Cikin rarashi yana jawo da jikinsa baki ɗaya tare da shafa kanta ya ce, "Sorry wifey, double sorry ne ko?" Kai ta ɗaga masa alamar eh, tana ƙara shigewa jikinsa saboda daɗin ɗumin jikin da take ji. Ya yi kissing lips ɗinta yana zame mata hannun rigar jikinta a ƙoƙarin shi na son sake haɗa jikin nasu waje guda da kyau yadda za ta fi jin daɗin ɗumin. Ya lura da yanayin da take so. Gaba ɗaya ta juya tare da rungume shi sosai saboda bayyanar jikinta. Hannunta a ƙirjin shi tana duka tare da ƙananan koke-koke tana cewa, Zan faɗa wa Abi da Mami mugunta kake min. Ya kwaikwayi muryarta yana sake riƙe ta a jikin nashi tare da ƙoƙarin lalubar bakin da ya yi maganar ya ce, "To ai hakan shine auren, sweet wife." Sure? Ta tambaye shi tana kafe shi da maraitattun idanunta wanda suke ƙara kashewa Salman jiki da zuciya. Ya tarare ta baki ɗaya saman nasa, sun jima suna kallon juna cikin ƙasa da murya ya ce, "I love you, Afra. I love you, Afra Yusuf Garba Bulama. Ban san adadin son da nake miki ba, bani kuma da bakin miki godiya a bisa kyautar da kika bani. Wallahi Afra, ina son ki sosai, so mai yawa, son da baki ba zai taɓa iya faɗa ba, sai dai gangar jikina ta yi aikinta. The best of part of the is your smile. I love your honesty, your passion, your courage, your partnership and your smile." Manyan kalaman da suke fita daga cikin bakin Salman suka yi wa Afra nauyi a zuciya. Da sauri ta juya ta rungume Salmanin Faris a jikinta tana shashshekar kuka wanda babu tantama na farin ciki ne. I love you, Amore moi. Love you to the rest of my life. Amore moi? Salman ya tambaya yana ɗago ta daga jikinsa. Ta ƙi yarda ta kalle shi saboda kunya, a hankali tana ɓoye kanta ta ce, "My love." Yana kashe mata ido ya ce, "Da wani yare?" Ta rufe idanu ta ce, "French." Ya ɗago ta zuwa jikinsa yana sauka kan bed ɗin tare da nufar falo da ita ya ce, "Oh, ashe matar tawa ta iya speech. Shi ne take pretending?" Yana faɗin hakan yana kissing nata. Abara da ke zaune a falo shigowar ta kenan, ta yi gyaran murya, kunya ta kama Salman da ita kanta Afra ɗin. Abara ta yi murmushi hannunta riƙe da little ta ce, "I will pretend I didn't see anything." Salman ya shafa kai yana sauke Afra da ta kasa kallon Afra ya ce, "Yata?" Ta watsa masa harara ba tare ta ƙara kallonsa ba. Ba sabon abu ba ne gare ta, ganin Salman ba riga shi yasa bata ji komai ba. Ya juya da sauri zuwa bedroom ɗinsa, Afra kuma ta taka a hankali tana cije baki ta zauna tana faɗin, "Daughter mai kama da mamanta." Afra ta gyara zama domin Adnan ta gudu tun ɗazu dan yana gidan ya hana ta sakat da naci, kuma bata yi niyyar zuwa gidan nasu ba, kawai bata da zaɓi ne. Afra na zaune bayan ta shirya cikin kayan barci ta ƙara fresh, ƙirjinta ya cika sosai, ta yi wani irin kyau kamar wacce bata yi jinya ba. Fatar jikinta sai glowing take. A hankali ta zauna tana buɗe datar wayarta saboda littafin da ake karantawa a tashar tsakar gida ya gama tafiya da tunaninta. Ita ba gwanar karatun littafin Hausa Novel ba ce, amma kuma takan ji na saurara, kuma iya tashar tsakar gida take bi. Tsaki ta ci gaba da yi don bata so littafin ya ƙare ba. A hankali idanunta ya sauka akan foton SP Adnan Aliyu Matawalle. Ta sauke numfashi, ta kasa tantance hukuncin da zuciya take son ɗauka game da Adnan. Duk da wulaƙancin da Adnan ya yi mata, but till now yana da gurbi a zuciyarta, tana jin tausayinsa. Tana tuna makomar Ashatul Humaira. You are the reason behind anything, Adnan. Ka rusa zuciyoyinmu. Kafin a yi ɗaran aka yi kwanɗe, kafin ka ce ake taɗe. Abar ta juya da sauri ta kalli Mami ta ce, "Me na yi, Mami? Na ce wani abu?" Waƙa ne zuciyar mutum sirrinsa. Abar ta kyaɓe fuska ta ce, "Kai Mami." "Ba wani kai Mami, ki je abanki na kira." Zuciyar Abra ta buga, ta miƙe da sauri kamar za ta yi kuka. Abinka da shagwabibbiya ta ce, "Mami, me na yi? Wayyo Allah." Mami ta saka hannu ta ɗauki little tana faɗin, "Zo nan mamana. Wannan rigimar take ta fi ƙarfinki, mu je ki barci." Tana gama faɗin haka ta yi waje domin ta lura da sauyawar Abar kamar kamis ɗin. Jiki a sanye ta saka hijabi tare da saka Hamas slippers a kafarta ta fita zuwa main falo. A zaune ta samu Abi da Mami, sai Ummi da Abdullah da kuma Salima, tare da Adnan da ke durƙushe ya saka dakakkiyar shadda army color wacce ta ƙara haska baƙar fatarsa, sai baza ƙamshin fawo da yake. Iya kyau ya zuba kyau, sai ramar da ke makale a jikinsa na azabtuwar da soya Abar take mai. Jikinta na rawa ta nemi waje ta zauna ta ci. "Gani Abi." Ya gyara zama yana ɗan sakin murmushi ya ce, "Abra daughter, ga mijinki a da ya kawo abin da kike buƙata." Ta ɗaga kai da sauri ta kalli Abi. Zuciyarta na harba, tsoro da fargaba suka cika mata zuciya. Ta kasa magana, sai sun koyar da kai da tai tana wasa da yatsun hannunta. "Alhamdulillah, Adnan ya yarda da kaddara, ya amince da abin da kike buƙata, ya kawo takardar saki, amin da divorce paper, kuma zai tafi da yarinyarsa kamar yadda kika ce da shi da ita ba kiya buƙatar su. Ina miki addu'ar samun miji wanda ya fi shi, shi ma Allah ya bashi wacce ta fi ki." Bata san me ya faru da ita ba, amma tuni hawaye ya gama wanke mata fuska. Ta shiga gogiya ba tare da kowa ya lura ba. Abi ya murmushi ce, "Ina tunanin ke kike son haka ko? Baki da idda. Sannan na baki sati guda ki fito da miji, ko na zaɓa miki wanda na ga dama." Mami ta ce, "Kai mata haƙurin wata, ina ta ga wani saurayin yanzu?"
Abi ya ɗaga hannu ya ce, tunda ta ce mijinta ya sake ta, ai ta shirya fito da wani. Ba wani lokaci da zan bata. Ya juya kan Adnan ya ce, Adnan, Adnan, Allah ya maka albarka da umarnin mahaifinka da ka bi. Maza ɗauki mama na Aishatul Humairu ku tafi. Murya Adnan a sarƙe ya miƙe tare da faɗin, nagode Abi, Allah ya ƙara girma. Ya faɗa idanunsa akan Abra wacce ta kasa motsi. Yana miƙa wa Little hannu kamar mai jira, ta ɗaga hannun tana sakin dariya, ya yi murmushi kaɗan tare da rungume ta. Da sauri Abra ta miƙe ta ce, ka bani ‘'yata, ai ba kai ka haifa min ita ba. Ummi dai kallon komai take, hukuncin Abi ɗin ya yi mata daɗi domin yanzu tausayin zariyar da Adnan ɗin yake take. Adnan ya kalli Abra, wani abu na fuskarsa, yana jin kamar ya rungume ta ta kuka ko za ta sassauta masa. Zuciyarsa har wani dunkule masa take. Ka bani ‘'yata malam, ka fita daga cikin rayuwarmu. Ka saki uwa, mai ‘ya za ta yi maka kuma? Mami za ta yi magana, Abi ya dakatar da ita tare da nuna mata da zuba idanu zuwa inda drama za ta ƙare. Adnan ya sausata murya mai nuna ya tausaya min. Komai na kuskure ne, ba son raina ba ne. Na rasa abin da kike nufi. Kin ce na sake ki, kuma kin ce na ɗauki ‘'yata da ni da ita ba kya buƙatar mu. Mene laifi na? Sake kike nema fa, ya kuma tawa ce. A fusace Abra ta wani lailayo zagi za ta yi, komai ta tana kuma oho, ta ja baki tare da yin shiru. Idanunta ya ja sosai, ta juya wajen Abi ta ce, Abi, ka ce bani ‘'yata. Tunda ya yi abin da zuciyarsa take so, ni ma zan yi abin da na yi niyya. A'a, ba ruwa na dota, ba na son rashin gaskiya. Ke kika bashi zaɓi kuma ya bi. Son, kada dare ya maka. Abra ta fashe da kuka sosai tare da shiga fata ɗinta, ta shiga kiran lambar Abba da Hajiya Mama, amma duk ba su ɗauka ba kamar haɗin baki. Ta shiga rera kuka, a yanzu babu abin da zuciya take da muradi na son kasancewa da ita irin Aishatul Humaira. Gashi Adnan ya yi amfani da maganar da ta yi wajen raba ta da gudan jininta. An ce magana zara bunu dama. To masu sauraro, bari mu dakata a nan kafin mu da mu ga wata cakwakiya ce kuma za ta faru a wannan gida. Masu sauraro, muna godiya, bisalam.